Farashin shinkafa 'yar gida, wato ta Hausa ko kuma Jamila kamar yadda wasu ke kiranta, na ƙara sauka a kasuwannin jihar Adamawa da ake sayar da buhun Naira 126,000. A makon jiya Naira 134,000 aka saida. To a kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina Naira 130,000 ake saida buhunta a makon nan. A satin da ya shuɗe aka saida Naira 135,000. Sai dai farashin bai canza ba daga na makon jiya da aka saida shi a Naira 150,000 a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna a arewacin Najeriya. Ita ma dai kasuwar Mile 12 International Lagos farashin shinkafar Hausar na nan kamar na makon da ya shuɗe, wanda aka saida Naira 140,000. Naira 140,000 ake sayar da buhun shinkafar Hausa a Saminaka ta jihar Kaduna a makon nan da makon jiya. A farashin shinkafar Bature ta fa tsada a kasuwar Giwa da ake sayar da buhunta kan kuɗi Naira 95,000 a satin nan da satin da ya gabata. Hakanan ma a Mile 12 International farashin shinkafar Bature bai sauya zani ba da aka saida shi a Naira 68,000 a makon jiya. Sai kasuwar zamani ta jihar Adamawa ake saida buhunta a Naira 80,000 zuwa 90,000 a tsawon makonni biyu. Naira 78,000 ake sai da buhun shinkafar Bature a kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina a satin nan. Ga masu sha'awar cin garau-garau ko shinkafa da wake, farashin wake ya fi sauƙi a kasuwar Saminaka ta jihar Kaduna wanda ake sai da buhun a Naira 90,000 a makon nan. A makon jiya Naira 95,000 aka saida. Sai Giwa ta jihar Kaduna ake saidawa Naira 95,000, kuma farashin haka yake a satin da ya wuce. A jihar Adamawa ma dai farashin wake yana nan kamar na makonni uku da suka shuɗe wanda aka saida a Naira 110,000 zuwa 115,000. A Mile 12 International Lagos farashin ya tashi daga Naira 130,000 zuwa 135,000. Idan muka je ga taliyar spaghetti a jihohin Adamawa da Kaduna, Naira 16,000 cif ake sayar da kwalinta. Sai dai Naira 15,500 ake sayar da kwalin a kasuwar zamani ta jihar Adamawa a makon jiya. A Mile 12 kuwa ƙarin 500 aka samu kan na makon da ya gabata wanda aka saida shi a Naira 18,000. Sai kuma Saminaka ake saida katan ɗin a Naira 16,500. A Mai Aduwa jihar Katsina Naira 17,500 ne kuɗin kwalin taliyar a satin nan. A ɓangaren masara farashinta ya sauka daga Naira 65,000 na makon jiya zuwa 62,000 a Mile 12 International. A kasuwar Giwa farashin ya tashi daga Naira 50,000 zuwa 52,000. Can a kasuwar Saminaka jihar Kaduna ana sayar da buhun masara Naira 42,000 zuwa 49,000, amma a makon da ya shuɗe Naira 44,000 zuwa 49,000 aka saida. Ita kuwa jihar Adamawa farashin yana nan kamar na makon jiya wanda aka saida tsakanin Naira 50,000 zuwa 55,000. A Mai Aduwa jihar Katsina farashin masara Naira 57,000 ne a wannan sati da satin da ya shuɗe. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.